Assalamu alaikum, barkanmu masu kallon mu da sauraron mu. Kamar yadda muka muku alƙawari a shirye-shiryen mu da suka gabata, cewa za mu ci gaba da kawo muku yadda gurɓacewar tarbiyya ta kasance a zamanin nan. A yau zauren Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta ta tashi takanas ta Kano zuwa secondary school na Hilltop Model Secondary School domin gayyato mana ɗalibai waɗanda za mu tattauna tare da su. A yau maudu'inmu na yau yana cewa, shin laifin waye tarbiyya ta lalace, ta taɓarɓare, ta gurɓace? Shin laifin waye ne har ya haifar da cewa a yanzun nan matasa sun lalace, faɗace-faɗace, sace-sace da shaye-shayen mugayen ƙwayoyi sun yi yawa? Shin laifin waye ne? Laifin iyaye ne? Laifin gwamnati ne? Ko laifin abokanai ne? Ko kuma laifin yanar gizo ne, wato social media? Sunana Ummul Kulsum Yahaya, ni ce mai jagorantar wannan shirin. Tare da ni kuma akwai ɗalibanmu waɗanda za su gabatar mana da kansu. Barkanmu da zuwa wannan zauren. Muna so ku gabatar ma masu kallo da sauraron mu sunayenku, ajin da kuke da kuma anguwannin da kuka fito. Bismillah.
Ni dai sunana Nafisa Abubakar. Na zo daga Hilltop Model School daga unguwar Tudun Nasira.
Ni kuma sunana Aisha Idris, na zo daga Hilltop Model School. Ina matakin karatu aji biyu a secondary school.
Ni kuma sunana Hauwa K. Kabir daga Hilltop Model School, ina Tudun Nasira.
Ni kuma sunana Hauwa Shu'aibu daga Hilltop Model School, matakin karatu aji uku SS2 daga anguwan Kulfat.
To, ina muku barka da zuwa wannan zauren. Kun dai ji maudu'inmu na yau akan taɓarɓarewar tarbiyya. Shin a ganin ku laifin waye ne? Laifin iyaye ne ko kuma laifin waye? Kun ga dai yadda tarbiyya yanzu ta lalace, ta taɓarɓare, har yake haifar da mugayen halayya a cikin al'umma, musamman a matasanmu na yanzu. Shin a ganin ku laifin waye ne? Zan fara daga ke Malama Nafisa, hannuna na dama. Muna so ki faɗa mana, shin tarbiyyar ma menene? Ba mu kaɗan daga cikin menene tarbiyya.
Tarbiyya wani ɓangare ne na al'ada wanda Bahaushe yake amfani da shi domin ilmantar da yaran shi ya kuma ba su ingantacciyar tarbiyya. Rayuwar Bahaushe ko ƙabilu gaba ɗaya ba ta taɓa tafiya sai da tarbiyya. Tarbiyya ya ta'allaka ne akan kowane addini, ƙabila da kowane abu dai. Mutum baya taɓa ci gaba sai da tarbiyya. Duk wanda kaga yayi nasara a rayuwa, to tabbas yana da ingantacciyar tarbiyya. Tarbiyya na kai mutum inda bai taɓa tsammani ba. Tarbiyya na sa ka zama babba a rayuwa wanda baka taɓa sa ran zaka kai haka ba. So don haka, da Allah ya kamata mu riƙe tarbiyya domin shine jigon rayuwa.
So Malama Nafisa, a ganin ki lalacewar tarbiyya a yanzu, ke a naki ganin laifin waye ne?
Gaskiya a nawa ra'ayin, ɓangaren lalacewar tarbiyya daga iyaye ne.
So ke kina ganin cewa laifin iyaye ne tarbiyya ta lalace? To me yasa kika ce laifin iyaye ne bayan iyayenmu suna ƙoƙari su ga sun ba mu tarbiyya, mun tashi mun zama mutane na gari? Saboda duk yaron da ya zama mai tarbiyya, iyayen shi za a ce ai dan wani kaza ne, in kuma ya lalace, dan wani kaza ne. To suna ƙoƙari su ga cewa like mun tashi muna da tarbiyya mai kyau. Me yasa kika ce laifin iyaye ne?
Eh to, gaskiya ina da dalili na cewa laifin iyaye ne. Saboda me? Wasu iyayen, eh, kamar yadda kika faɗa ne, wasu ba wanda ke son nashi ya lalace. Amma wasu iyayen saboda soyayyen da suke nuna ma yaron ne yake janyo har tarbiyyan ta lalace.
Wato soyayya yayi yawa yana sa tarbiyya.
A yanzu Gaskiya yana lalata tarbiyya, domin a yanzu kusan rabin iyaye suke lalata tarbiyyar 'ya'yansu da kansu. Za ki ga yaro ya yi laifi, amma ba za a tsawatar mai ba saboda ana gudun ɓacin ran shi. Za ki ga yaro yana fita waje yana abin da ya ga dama, a kawo ƙara, amma iyayen za su yi burus, ba za su tsawatar mai ba ya san yayi ba daidai ba. So kawai suna nuna suna son shi ne, kuma sun shagwaɓa shi, duk abin da ya ga dama shi ake mai, abin da yake so shi ake mai, kawai ko me yayi daidai ne. Kuma wallahi yanzu iyaye na taka muhimmiyar rawa wajen lalacewar yaro. Yanzu matasan mu su ne sata, su ne shaye-shaye, su ne daba, su ne wancan, su ne wancan. Kuma idan ka bibiya, mafi yawa ma 'ya'yan Hausawa ke wannan abu. 'Ya'yan Hausawa ke yi. So ba a taɓa magana a ce wai wannan yayi, wannan bai ba. Eh, akwai masu yi, amma mafi yawanci masu yi yanzu Hausawan mu ne, kuma iyaye suke wannan saken. Wata kuma zaka ga 'ya'ya mata gare ta, to Saboda tana son abun duniya, zaki ga ta ɗora wannan 'ya'yan akan hanyar da bai dace ba.
Eh, haka ne kuwa.
Su bi wancan saurayin, su bi wancan, su bi wancan, ita dai a kawo mata kuɗi ko ta yaya.
Kada Kamar wata da ya faru a anguwanmu haka nan, ita ma yadda take so, ko da aka zo aka gaya mata cewa ta tsawatar ma da diyarta cewa diyarta na bin maza kaza, cewa sai to in yarta bata bi maza ba, mata ake so ta bi?
Ta ga 'ya'yanta kuma. To kin gani.
Ai ba namiji ne zai aure ta, so dole ta bi maza.
To kin gani.
To ashe kenan
Kuma wannan abun bai dace ba, saboda me? Tana bin maza, ai ba hana ta ta bi maza, amma me, in har da gaske mutum yake son ta, zai biyo ta har ƙofar gidansa, har gaban babanta zai je nema izinin tsayawa da ita. Kuma me, a rayuwar nan ba za ki ce dole sai mai kuɗi ba. Wata wallahi tana soyayya da mai kuɗin, kuma ta aure mai kuɗi, ta aure mai mota, amma kila har ta mutu ba za ta taɓa hawa motar nan a kai ta unguwa ba.
Wasu masu kuɗin
Kuma sunan mijin tana da kuɗi, yana da mota, amma za ki nema ₦5 a hannunta ki rasa. Amma kuma wanda bai da shi ake ganin shi talaka ne, sai kiga kullum mutum yana cikin tsaf, abin shi kwanciyar hankali.
To haka ne. To tsallake ki na hannun dama na, zan dawo hannun hagu na. Malama, kamar yadda kika ji Malama Nafisa ta faɗa cewa iyayenmu suna sa hannu akan lalacewar tarbiyyar mu. Ke a ganin ki haka ne, ko kuma kina ganin cewa bayan da iyayenmu akwai wasu da suke da sa hannu akan lalacewar tarbiyyar mu a yanzu?
Kamar yadda ta faɗa, ta ce iyaye, kowa na da nashi gudunmuwa wurin lalata tarbiyyar matasa. To ni a ganina ƙawaye ne da abokanai.
Ok, to yanzu ke kina tunanin cewa ƙawayenmu da abokanan da muke bi su ne suke da sa hannu wurin lalacewar tarbiyyar mu?
Gaskiya su ma suna da gudunmuwa nasu sosai.
To me yasa kika ce hakan? Za ki iya faɗa mana dalilin ki?
Zan iya faɗan dalilai ma ba ma ɗaya ba.
Na'am.
Saboda yanzun nan kamar wacce take zuwa makaranta ba a binciken makarantar ta daga gida. Kin ga ai yanzun nan ba za ta damu akan cewa ko da ta yi abin banza ba, ba za a bari daga gida, ba za a zo a bincika a makaranta ba. Yawwa. To idan ta zo makaranta, halinta dama complete ba wai mai kyau ba ne, sannan kuma ta haɗu da asalin waɗanda halin nasu yake bayi da kyau a cikin makaranta, sai a haɗu a zama ɗaya. Kin gani sun ƙara gurɓata tarbiyyar ta kenan.
Eh, kuma haka ne, saboda ba zan manta ba, in makarantar da ni ma nake zuwa, ina da wata ƙawa haka nan. Za ta bar gida ta ce za ta zo makaranta. Wani za ta kira ta ce dan Allah an ce muna tare, in ce.
Ta ce.
Wani idan za ta ce min to dan Allah tana zuwa, to sai in an tashi ba zan ganta kuma ba. Kuma da sunan ta zo makaranta.
Sai ta wuce gida.
Saboda dama haka ɗin ne ƙawaye, kuma ƙawaye ne ke samar da haka. Saboda yawancin ƙawayen da suke tafiya tare duk ba masu wanga ba ne, wato ƙawaye su ma suna sa hannu kenan cikin gurɓacewar.
Suna yi sosai, saboda ni ma gaskiya ina ma da wata ƙawa ma da ni zan ce ma ƙawar irin jikina take ma irin sosai hakan nan. Mun yi shago ɗaya, ina zuwa wurin, muna zuwa wurin ɗinki tare. Idan har muka fito, saboda maƙota muke, idan muka fito to ita za ta ce fa za ta je gidan Fati ƙawarta a Mai Tumbi, ni in je. Idan na dawo, dan Allah in jira ta daidai junction, za ta kira ni, sannan mu haɗu mu shigo cikin anguwa. Kin gani, inda ina da ra'ayin lalacewa, gaskiya zan iya binta mu je tare. To kin gani ba zan tabbaci in ce ga inda ita take zuwa ba da kin gani a rayuwarta ma ya riga ya lalace, saboda me, ko da ta zo anguwan gaskiya na tsatsa ce, amma fara bin yaran anguwan nan namu duk ta bi ta lalace. Yanzu ni ban ma isa in ganta sati a ce in yi sati 2 ba mu haɗu ba, gaskiya muna wuya mu haɗu. To in ga kuma a koma ɓangaren matasa, ni akwai wanda ma zan ce ni na sani sosai, muna mutunci sosai da shi, amma ni yanzun nan ma ni ban isa in kalle shi ce bai ni ina ma mu'amala da shi, so ya riga ya gama lalacewa sosai. Shine shaye-shaye, su ne sata, ga kan shi nan kika ga da sosai ya riga ma yawwa, kama zo wucewa a ce wai wannan ma ai kana mutunta shi, kai ma ka san za a ce kana harka, yawwa. To kuma in aka koma makaranta kuma, ni yanzu akwai wata yarinya, ni ba zan ma faɗa sunanta ba, a saya kwa take ita wancan. Ta lalace fuskanta ma yanzu zan iya cewa ciwo sun fito saboda me, mai take shafawa da yawa. Kin gani ƙawaye ma zan iya cewa suna takawa sosai wurin lalacewa da tarbiyyar mutum.
To masha Allah. Mun gode, zan dawo gare ki, ban gama da ke ba kina. Na dawo ɓangare na na dama. To kin dai ji bayanin da suka yi, wannan ta ce iyaye, wannan ta ce abokanai. To ke kuma a ganin ki wa ke da sa hannu kan lalacewar tarbiyyar matasa a yanzu da 'yan mata?
Ni a ganina ba iya iyaye ne da abokanai kaɗai suke da gudunmuwa wajen lalata tarbiyya ba. Social media ma, wato yanar gizo, shi ma ya taka muhimmiyar rawa.
Yanar gizo su Facebook, Twitter, WhatsApp, su TikTok.
Facebook,
To me yasa kika ce za ki ba mu dalilan ki cewa yanar gizo shi ma yana sa hannu wajen lalacewar tarbiyyar mu?
Sabida za ki iya gani yarinya ko kuma saurayi da tarbiyyar ta fito daga gida, ta haɗu da abokanai ma ko kuma ƙawaye masu tarbiyya, Amma ta sanadin wannan yanar gizon ta shiga group group kala-kala, ta lallace ko kuma ya lallace saboda abokanan banza, tunda za a iya samun nagari a ciki, za a iya samun kuma na banza. To sai ta zo ta haɗu, ita kuma ta faɗa a hannun na banza. To tunda sun ga ita kuma tana da hankali, tana da tarbiyya, to su kuma dama burinsu, tunda su sun lalace, to su ma bari su haɗu da Kowa ma ya lalace.
Kowa ma ya lalace.
Ya lalace.
Shi yasa na ce social media ma yana da nashi gudunmuwa.
Gudunmawa kuma sosai ma, haka ne, saboda social media ne ma ke ganin abubuwan batsa kake gani, kaga wannan ya yi iri ɗaya, ni ma ce zan yi irin shi, wannan ya yi abu, ni ma zan yi irin shi, wannan na bidiyo ana mai like, ana mai kuma, to ni ma zan fara, har mutum ya je ga ya gagari iyayen shi a gida.
Haka ne, kamar wani social media da na ji ana magana, wato Badoo. Shi wannan social media ɗin ma, a Facebook yake, amma me irin ɓangaren shi daban.
Yake sai ma ka 20 years ma ake bari ma ka Asalin ma lalacewa ne a cikin wurin nan.
A keɓance yake. Sai da ƙa'ida kake shiga. Sai da ƙa'ida kake shiga. Idan ka shiga za a baka zaɓi, akwai abin da zaka zaɓa, in lesbian ne, in zina ne, in mene, abubuwa dai ga su nan dai, aikin asha, sai wanda ka zaɓa a cikin wannan intanet ɗin.
Wanda ya maka. Gayi nan dai kala-kala.
Ikon Allah, shana ba.
Hanya ne na ɓata tarbiyya.
Mutum bai da imani shi ke rayuwar shi ya lalace.
Kawai. Sai shiga.
Gaskiya ka social media shi ma yana da sa hannu wajen lalacewa. To na dawo gunki, amma malama, kin dai ji abubuwan da duk suka faɗa. To ke a ganin ki haka nan ne duka waɗanda abubuwan da suka faɗa suna sa hannu lalacewar tarbiyya, ko ki ma kina da naki da kike ganin cewa shi ma yana da sa hannu cikin lalacewar tarbiyya?
Gaskiya ni ma ina da nawa. Gaskiya ni ma ina da nawa. Rashin aikin yi ga matasa. Ya kamata kowane matashi idan ya gama makaranta a bashi aikin yi. Bai kamata kowane matashi yana zaune ba aikin yi ba, dole ya faɗa harkan banza. Kin ga irin
A taƙaice kenan da gwamnati ke wannan magana, wato gwamnati ma na sa hannu
Da gwamnati wajen lalacewar tarbiyya. Kin ga za ki ga matashi bai da aikin yi, dole ya fara sata, shaye-shaye, daba, sace-sace, duka dole, tunda baya da aikin yi, takamaimai za a ce wanga aikin shi ne. Bari a ce in ya fita zai nema kuɗi zai samu, babu aikin yi, dole yau ya haura wa katangar, gobe ya haura wa katangar. Kin ga shi ma na ɗaya daga cikin lalacewar tarbiyya. Da za a ba mu matasa aiki, ko ba a ba su dukansu ba, wasu a ba su, za a rage
Za a rage
a cikin ƙasa gaskiya kan. Kuma ya kamata shi ma wannan gaskiya matasa su gyara. Bai kamata kowane matashi, especially ma 'ya'yan musulmai. Da wuya ki da an ce miki 'ya'yan Kiristan yau ga su can sun yi wani mugun abin, a'a, yaran musulmai ne, shaye-shaye, sace-sace, daba, yi ma yara ƙananu fyaɗe da dai sauransu. Duka 'ya'yan musulmai ne a wajen. Da wuya ki ji an kira miki sunan Kiristan guda ɗaya a ciki, duka yaran musulmai ne. Sa'annan kuma rashin hukunta matasa idan suka yi laifi. Ya kamata kowane matashi ya yi laifi a kama shi a hukunta shi, ba wai a bar shi ba. Kin ga kwanakin can An sako
Wasu ma an kama su ba su kwana 2 ake.
Kwana ɗaya ma.
Kin ga kamar kwanakin can da ake cewa ana faɗa mai tumbi da Tudun Na Tsira, nima da Anguwan Daji, an ce an zuba ma'aikata, duk wanda aka kama a harbe, a kashe shi. Amma ba a
Gaskiya ne, amma kuma wannan abu kuma 'yan ba ruwa na ake kama.
'yan ba ruwa
'Yan ba ruwa na ake
Duk wanda ya san yana yi ba zai tsaya ba.
Ba wanda ya
Duk wanda ya san yana wannan abun baya tsayawa.
Ya je ya aikata ɓarna sai ya gudu.
Gaskiya ba sa tsayawa. Kina zaune za a zo a kama ki a wuce da ke, kuma sai an biya kuɗi za a karɓo ka. Abinda ma zai baki mamaki, mutum bai da sana'a amma za ki gan shi da babban waya. Ina ya samo ta? Ina ya samo ta?
Abubuwa da yawa masu yawa.
Abubuwa da yawa.
Shi ma yana ɗaya daga Gurɓacewan tarbiyya
Sai dai addu'a kawai.
Tarbiyya a yanzu. To Malama Nafisa, a minti 1, wani ƙarin bayani kike da shi, ko in ce wani shawara kike da shi game da iyayenmu kan taɓarɓarewar tarbiyyar mu a yanzu? Shin kina da wani shawara a gurguje?
Eh, ina da wani ɗan shawara.
To,
Gaskiya ya kamata a ce iyaye suna da tattalin arziki. Ina nufin ta yadda za su iya biya ma 'ya'yayensu buƙatun da suka zo musu da shi a kowane lokaci. Saboda rashin hakan ne ke sa wani ya faɗa wata hanya da bata dace.
Kamar sace-sace da sauransu.
Gaskiya.
So a dinga kula buƙatunsu a kowane
biya musu buƙatu da abin da suka kawo, ko da babu a kwatanta a musu.
Ok, to shikenan. Amma da mata, ke ma a gurguje don Allah, wani shawara kike da shi akan lalacewar tarbiyyar mu a yanzu?
Eh, ina da shawara. Samarwa matasa aikin yi.
Wato gwamnati ta samo matasa aiki.
Eh, rashin hukunta masu laifi, wato a dinga hukunta masu laifi.
Ƙaro ilimi a makarantu. Ya kamata kowane makaranta suna da malamai da yawa a ciki, amma yanzu malaman da ke cikin makaranta sun yi ƙaranci, ba mu da malamai a ciki.
To, masha Allah, na dawo gunki. Ke ma wani irin shawara zaki ba mu akan tarbiyya?
Eh, ni tarbiyyar da zan ba da shine gwamnati ta san the way of controlling social media, musamman akan Facebook. Saboda a nan ne zaka ga group kala-kala, a nan ne zaka ga namiji yana magana da matan aure, ko kuma matan aure tana magana da wani namijin da ba muharramin ta ba.
Ok, yanzu kenan a san inda za a wanga kan social media ai controlling nashi.
Sannan kuma da
gwamnati na da ƙarfi a ko ina, da yanda suka so su yi abu zai yi.
Sannan kuma da Insha Karami yana zagin babba.
Da TikTok. To, mun gode da shawarar. To, na dawo gare ki. Wani kan shawara zaki ba mu ke ma a gurguje, tunda na ga lokaci na ta hararan mu?
To, ni shawarar da zan bayar shine iyaye su dinga bibiyan wani abokanai ne 'ya'yansu suke mu'amala da su sosai, saboda ko ni yanzu a misali, ni yanzu uwata ko ina za a je a da ta san waye ƙawana. Ita guda ɗaya ce.
Akwai iyayen da ba su san wani kalan ƙawaye
Wa kake bi, da wa kake mu'amala, yawa. To shine su san da wa za ka je makaranta, da wa za ka je islamiyya, da wa za ka je aiki, da waye wa ke zuwa gidanka, wa ke zuwa wurin ɗanka, da ya wani irin mu'amala ne tsakanin da shi, mai kyau ne ko mara kyau, aka san shi ne ko in ba a bibiya, kin ga ta nan ne wani ne zai samu ya shigo gidanka har ya lalata maka. Kai kana yaban ɗanka a waje, kana cewa ɗanka ba zai yi abu ba, amma sai ka fita ne zaka je ka ga yana abin da ma bai dace ba.
Masha Allah. To, na gode kannai na sosai, gaskiya kun yi ƙoƙari, na ji daɗin tattaunawa da ku. Ina muku fatan alheri, sai mun ƙara gayyatar ku a wani shirin insha Allah. To, ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai mun haɗu da ku a mako na gaba. Ku ci gaba da bibiyar zauren Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta. Ku yi like, comment da kuma subscribe a kowane tashar namu. Mun gode sosai, sai mun haɗu da ku a wani makon. Sai an jima.
Sai an jima.